أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maganin basir mai tsiro, maganin basir mai tsiro da duk wanda yake fama da matsanancin basir mai masa tsiro, suna nan suna fitowa ƙanana a gefen dubura, ko su fito wannan gefen ko su fito wannan gefen. Wasu kuma kusurwar dubura suke fitowa gaba ɗaya. Za ka ga sun ɗanyi tsiro, ba mai fitar baya ba, mai tsiro. To duk wanda yake fama da wannan matsala ta basir mai tsiro, to mun ba da na sha, ko in ce za mu ba da na sha. So wannan na tsiron, idan ana son tsiron ya koma, da me da me ya kamata ku haɗa wanda za ku yi amfani da shi basir mai tsiro ya koma ko da ya fito? Abubuwa ne masu sauƙi wanda za a yi amfani da su wajen abin da ya shafi komawar basir mai tsiro. Wasu ababe ne waɗannan. Da farko za a samu man tafarnuwa. Man tafarnuwa daidai gwargwado, ko ƙaramin cokali ko babban cokali. Sai a samu man habbatus sauda, shi ma ƙaramin cokali ko babban cokali. Sai a samu olive oil, man zaitun, shi ma ƙaramin cokali ko babban cokali, ya danganta ga yawan da ka haɗa. Idan ka haɗa da yawa, to za ka ci gaba da amfani da shi har sai wannan tsiron ya koma. To ta yaya za ka yi amfani da shi? Shi man tafarnuwa da man habbatus sauda da man zaitun za ka haɗa su guri guda. Idan wannan tsiron ya fito, ko ka gama bayan gida ne, ko kafin misali, ko ka ci wani abu da zai sa basir ɗin yake fito maka da wannan ƙurajen, sai ka samu auduga mai kyau, kamar zaƙin za ka kwanta, sai ka dangwali wa'annan mayukan, sai ka yi matsi da shi, sai ka kwanta. Bi iznillahi rabbi, kafin ka tashi za ka ga wannan tsiron ya koma, insha Allahu rabbi. In dai tsiro ne na basir, to ka gwada wannan, ki gwada wannan. Da kuma ƙa'idoji da muke baku na cewa a daina cin abin da yake tada basir ɗin. Basir zafi ne. To idan ya zamanto ana cin abu mai wanda yake assasa shi, to ba za ka taɓa faruwa da basir ba. Kana shan zaƙi, kana shan maiƙo, kana shan yaji, kana shan abu mai sanyi, to fa ba za ka rabu da basir ba. So idan kuka fitar da na ciki, to wannan tsiron da yake, insha Allahu rabbi, in dai mai tsiro ne, wannan wato abu ne wanda muka baku na me ake kiran shi, na sauri-sauri, me zan kira shi ne, irin rigakafi na yanzu yanzu. Rigakafi na yanzu yanzu akan basir mai tsiro. Insha Allahu rabbi za ka ga amfanin shi. Idan ka gwada ka ji daɗi, ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar ku manta da subscribing ɗin wannan channel da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka, ya mana albarka duk inda muke. Ma'assalam.